Masu sauraron Jakadiya Rediyo, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin nan na Kukan Kurciya Jawabi Ne, amma sai mai hankali kan ganewa. A yau ma ni naku Awal Bubbo na shirya domin gabatar muku da shirin. Shirin Kukan Kurciya bai gushe ba wajen habarto muku irin wainar da ake toyawa a siyasan cikin gida da wajen Najeriya. Da fatan mai sauraro za a gyara zama a kuma yi sauraro lafiya. A yau kuwa mai saurare, shirin ya fara ne da karɓan bakoncin Alhaji Sunusi Ibrahim Bawa, wanda aka fi sani da Alhaji Manci. Shi ko Alhaji Manci shi ke magana da muryan 'yan kasuwan zamani da ke nan Yola, fadar jihar Adamawa, wato Jimeta Ultra Modern Market ko kuwa kasuwan Jambulo. Ya shigo shirin a fusace inda yake bayyana irin baƙin ciki da hali da suke ciki, musamman ma 'yan kasuwa suke kan titin Gate 3, wanda sakamakon aikin hanyar sama da aka yi, wato ta flyover, ya sa aka toshe wannan gate ɗin. Ya bayyana wa al'umma irin sakamakon toshe wannan ƙofar ta shafi kasuwancinsu. Ga Alhaji Manci.
Sunana Alhaji Sanusi Ibrahim Bawa, ana kirana Manci a kasuwan Jan Block. Ni ne kuma ciyaman na masu magana da yawon 'yan kasuwan Jan Block a cikin kasuwan Jimeta.
Masha Allah, to ga ka garzayo shirin nan na Kukan Kurciya Jawabi Ne kai tsaye, menene ya baka sha'awar shigowa wannan shirin a yau?
Eh, mu mun fito ne kawai mu faɗakar da gwamna da gwamnati Adamawa wannan abun da suke muna ba adalci ba ne. Kowa ya zaɓi shugaba yana sa ran ya masa adalci ne. Babu yadda za a yi gwamna akan kawai in za ka wuce airport kar ka ga mutane kawai ka sa a rufe muna gate namu, kuma a gagara ka gagara tunani ya za a yi a ɗan buɗe muna ko ƙananan ƙofofi wanda za mu dinga samun sanyi a rayuwarmu. Yanzu ka sa da mu da manya an gagara gane ma me ake ciki. Yanzu wani ya kai tun da ya kawo fintirma har yanzu wani kullun jarinsa yake canyewa. Shi yasa kawai ni ina ganin gara mu fito mu gama duniya halin da muke ciki a wannan gwamnati.
To idan kai wannan magana wani mai sauraro zai fahimci watakila ko kaman kasuwar bata da mashiga ne.
Eh, kasuwa bata ya mai da kasuwan kamar prison fa, da babban mota da karama da mai kafa duka ƙofa ɗaya ne. Ai wannan bata da bambanci da prison kasuwan da mayar, sai dai muna roƙon Allah, Allah ya kawo muna canji ko akan shi ko akan wani.
Mai sauraro da ya san kasuwan Jimeta da kake magana, wato ta zamani, zai ce tana da ƙofofi wanda a gate 1, 2 da kuma gate 4, 5.
To ka je gate 5 ɗin da 4 da 3 ka gani, ai ba gate ba ne na mutanen arziki. Mafi yawanci masu zama wurin yaran nan ne yan shila, suna ganin ka da waya kwaciya suke yi. Duk mutumin kirki yanzu tunda aka rufe gate 2, gate 2, tunda aka rufe gate 3, ta gefen gate 2 kawai suke shigowa. Kuma yanzu babban damuwa da ake ciki, in ka shigo babban mota ya kawo kaya, in ya juya kan da ku fita sai kai awa 2 awa 3. Mu ba abin da zamu gama gwamna bayan ya gaggauta ceton mu daga cikin halin da muke ciki. In ba haka ba wallahi mun yi kusan fara azumi.
Akan me? Ramadan?
Mun yi kusan fara azumi mana akan cewa Allah ka muna sauƙi. Ai mun yi kira, mun yi kira, kai shaida na shekara na 3 da wani abu ina kira a buɗe muna ƙofa. Ai ba kuɗi muke nema ba mu. Duk ɗan kasuwan Jambulan nan in ka taimake shi ya gode, amma in baka taimake shi ba ka ba shi ƙofar da za a zo sai kayan shi.
To baka ga gwamnati watakila tana da hujjata da sa ta rufe saboda wannan gadar sama da ta yi saboda rage cunkoso da sauransu.
Ai da hujja ne, makarantar yara yan nursery capital me yasa bai canza gate din ba? Ai shi kawai ya fito ne baya yin mu, shine kawai. Amma inda yana son yan kasuwa ba yadda zai yi ya rufe musu kofofin shiga. Babu gwamnati da ta karɓi kuɗin shaguna, kowa mai shago a kasuwan nan sai da ya biya farko. Sannan harajin da ake kawo wa da yanzu double ake kamar so 10 ma. Kuma duk muna haƙuri muna danna zuciyarmu, ba a zanga-zanga da muka yi. Kuma mun san doka, kuma mun san mu ma akwai hakkin da zamu iya yi, amma mun bi shi a hankali ne saboda mu rabu lafiya.
Alaimanci, a wani ya iya ce watakila wannan zargi ne kawai kuke ko kuma siyasa ne kawai kuke kawo a cikin.
To ka shigo kasuwan mana, me zargi a ciki? Ai a bayyana take yanzu, ƙofa ɗaya inda mota zai shigo babba da karama da mai kafa kowa ya shigo hankali kwance shine getu. Ni ba ƙarya nake ba, kasuwar nan kusan nan aka haife ni kuma nan ni girma kuma nan nake ganin nake yin komai, ba wanda fi ni sanin kasuwar nan. Saboda complain ma bana kawo na wasu, ina kawo ɗan kaɗan kaɗan ne, amma complain ɗin mutanen kasuwan nan ma inda zan dinga kawo shi da yanzu ba za a zanna lafiya ba a mutane da gwamnati. Amma muna danne su wani muna ba su haƙuri. Mu dai mun sa gaba abu biyu ne, Na farko, a buɗe mana ƙananan ƙofofi jikin gate. Na biyu, shagunan da mutane suka saye da gidajensu na gado suka saya, wanda gwamnatin Bindo ta sayar musu, a sake musu shagunansu. Saboda wannan ba yadda za a yi karke mutum shi yanzu inda yanzu shi in ya sai abu aka hana shi, zai ji daɗi ne? Ai ba zai ji daɗi ba. Kuma wannan fila shagunan da suka saya bai fi ƙarfin ya biya su ba, ko kuɗin shi ne zai biya su? Kuma ni fa na san lokacin da bai da komai, don na san lokacin da ya fara fitowa memba a ACN.
Ya riga da ya yi ikirarin cewar wannan gwamnatin da ta wuce ta sai da shagunan ne ba bisa ka'ida ba, don haka za a dakatar.
To mene rashin ka'ida? Duk garin nan a kuɗi aka saya. Kuɗin ne bai da ka'ida ko kuma certificate ɗin da gwamnati ba mutane? Wane ne rashin ka'ida? Ka tambaya min gwamnati, don ni kan da in ganshi yana wuya.
To mukaddara yanzu misali da kai maganan cewar a wayancan gate ɗin da makofofin shiga 'yan shila, kuma gwamnatin yanzu tashi take haikan domin faɗa da 'yan shila.
To ba abin da ta yi, saboda gate 4 da gate 1 da gate 5 baka isa ka wuce 'yan mace ta wuce da waya a hannunta ba. Kuma in ƙarya nake ya sa a bincika masa, ni ba zai masa ƙarya ba. Ƙorafin da nake ji kasuwa, nace maka ko rabi ba ma faɗa. Muna danna zuciyarmu, muna ba su haƙuri, abinda za mu iya ɗaukan mataki kuma muna ɗaukan matakin shi.
Yanzu dai ƙarshen tika tikiti gashi zaɓuka ya kwarato ya kawo kai. A matsayin ku na 'yan kasuwa, wani mataki kuka ɗauka? Wataƙila tun da ba ku je kun nemi ƙungiyar ku bata je gaban gwamna domin tuna da shi.
Gwamna ma mu ni a matsayina mai magana da yawon 'yan kasuwa ina ba shi shawara ma kar ma ya zo kamfe cikin kasuwa.
Me yasa?
Saboda ba wanda zai zaɓe shi a ciki.
A baya ko kun zaɓe shi?
Mu muka yi shi, har kuɗi na kashe. Na kashe kuɗi na yi ba abun da bai masa ba. Kuma amma lokacin ina PDP ne, yanzu kuma na dawo party mai albarka, partin APC. Don haka ina bayan Aisha Binani 100%, kuma ko ya buɗe ƙofa ko kar ya buɗe, ni Aisha zan yi.
Maganan ka ya tabbatarwa mai sauraro watakila saboda adawa ce.
Ba ni da adawa da shi, don shekara na 19 ina PDP, sai bana na dawo saboda ya ƙi saurare na.
A bayanin Alhaji Sunusi Ibrahim Bawa, wato Alhaji Manci, shirin Kukan Kurciya ta yi iya ƙoƙarinta domin jin ta bakin ɓangaren gwamnati, amma abin ya citira. Duk da cewar za mu iya bakin ƙoƙarinmu mako mai zuwa ganin cewar mun samu ta jin bakin ɓangaren gwamnati, da fatan kai ma mai sauraro za ka biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda shirin zai kaya. Bayan sallamar Alhaji Sunusi Ibrahim Bawa, wato Alhaji Manci kenan. A ɓangare guda kuwa, 'ya'yan jam'iyyar APC a nan jihar Adamawa sun yi yunkurin dunkulewa zamewa waje ɗaya domin tunkaran zaɓuka masu zuwa. Ƙungiyoyi daban-daban ta jam'iyyar ta APC da ke ƙarƙashin unguwar Jambutu suka yi gamayya domin haɗin kai yadda za a tinkari zaɓuka masu karatowa. Duk da cewar idan mai sauraro baka manta ba, jam'iyyar APC tana fama da faɗan cikin gida, musamman ma a mataki na gwamnatin jiha. Duk da cewar a baya-bayan nan shi Malam Nuhu Ribadu yake cewar ya haƙura da ɗaukaka ƙara. Malam mai sauraro zai so ya ji sunanka.
Sunana Musa Abubakar, wanda aka fi sani da Musa Media na Door to Door Ambassadors for Abdulaziz Nyako.
To gashi kun yi gangamin taro a nan unguwa ta Jambutu wanda kuka haɗa wasu manya daban-daban. Ko za ga masu sauraro menene musabbabin wannan taron naku a yanzu?
Eto, wanda suka haɗa wannan taro su ne Jambutu Independent Collection Support Group, wadda an gayyaci duk wasu ƙungiyoyi da suke nan Jambutu, kama daga Wuro Kuturu da Milu, Rindabaru da dai sauran ƙungiyoyi da muke da su a cikin wannan Jambutu domin haɗin kan jam'iyya. To dalilin da yasa aka yi wannan taro, a musan yawan ƙungiyoyi da muke da su a cikin unguwanni, muga kuma wani gudumawa za a ba da don ciyar da jam'iyyar mu ta APC gaba.
To mai sauraro dai idan bai manta ba dai, a baya a jam'iyyar APC tana da ƙalubale, wato faɗa na cikin gida a mataki na jiha da sauransu. To ku ga ku a ƙasa kuna ƙoƙarin haɗin kai. To ya za ku yi da wannan kuma da suke sama wajen ƙalubale da suke fuskanta? Akwai wani rawa ko tasiri da wannan haɗin kan naku da zai haifar a sama?
Malam Awal, maganar da ake yi na rashin haɗin kai daga sama, wannan ma ya riga da ya wuce, ya zama tarihi. So ganin hakan ne ma ya sa mu ma daga ƙasan muke ƙoƙarin ƙara haɗa kan gabaki da yan jam'iyyan, don magana yanzu wani rabe-raben kai ma ya riga da ya wuce. Saboda an riga da ya yi sulhu, maganan cewa na wannan baya shi da wannan, wannan baya shi da wannan, duk ya riga da ya wuce. Yanzu APC kanta duk a haɗe yake daga sama har ƙasa, ba inda yanzu ake da rabe-raben kai. So kuma mu ma daga Ƙasan muna nan muna ta ƙoƙari ganin ta yadda za a sake haɗin kai kuma mu samu mu ciyar da Adamawa gaba da ma Najeriya baki ɗaya.
Akwai waɗanda suke jam'iyyar APC ɗin wanda magoya bayan Malam Nuhu Ribadu ne, duk da cewar Nuhu Ribadu ya ce ya dakatar da maganar ɗaukaka ƙara, ya zubar da makamansa a haɗu a tafi, amma su suna bayyana ra'ayinsu, suna goyon bayan Malam Nuhu, amma ba lallai su yi APC a zaɓukan masu zuwa, musamman ma na kujerar gwamna ba.
Wannan kawai ana da yi faɗa ne, amma ai kowa daga gani yana da dodon da yake wa tsafi, tunda shi yayanmu Malam Nuhu Ribadu ya riga da an sasanta tsakanin shi da shi Hajiya, wato uwar ɗakin Hajiya Aishatu Dahiru Binani. So yanzu ina gaba wani sauran fara. So kuma daga cikin yaran shi gida, su yaran gidan shi malam din, ko don wani ya fito daga ya faɗi ra'ayinsa na ƙashin kansa, wannan ba wani abu ba ne, ra'ayi nasa ne. Amma kuma ina fata yadda shi mai girma Malam Nuhu Ribadu ya yi kira gare su, kuma muna fata su ma masu biyayya ne a gare sa, kuma za su ji kiransa insha Allah rabbi. Ba wani wanda zai ce ba zai yi Aishatu Dahiru Binani a gwamna ba, wannan maganan ma babu shi insha Allah.
To gamayyar nan da wannan kungiyoyi da suka yi na daban-daban a wannan Jambutu Ward, kusan Yola ta Arewa Jimeta muna da ward guda 11. To ya kuke gani yadda za ku faɗaɗa abun har ya kai ga wasu ward ward unguwanni daban-daban, ko kuwa a wannan ne na farau ko na ƙarshe, ko kuwa hakan ya riga da ya kowane tsari kuke da shi?
Eto kasancewar mu Jambutu mu ne farko na wannan haɗin ƙungiyoyi gabaki ɗaya, kuma muna fata sauran anguwanni ma za su yi koyi daga gare mu kuma su yi abubuwan da mu ma muka yi, saboda akwai wakilan wannan angoyin da yawa sun halarci wannan taro. Sannan kuma kamar ku 'yan jarida kun zo kun ɗauka ga mutane da suka yi posting a social media, ina ga sauran angoyin ma za su ɗauka daga gare mu, sannan kuma za su yi koyi. Kuma insha Allah rabbi ina fatan wannan din zai je ko ina, ba ma iya cikin Yola North ba, har ma Adamawa baki ɗaya insha Allah.
Bisa ga la'akari da yadda gwamnan jihar Adamawa ko gwamnatin PDP a jihar Adamawa take gwangwasa wannan jihar da ayyuka na ci gaba da sauransu, wannan baka gani akwai ƙalubale a gare ku ganin kun tinkari wannan gwamnatin wai wajen kwatan wannan kujerar?
Ba wani aiki da gwamnatin jiha take yi a ƙasa wanda za a ce wai yau ga wani aiki da gwamnatin jiha take ciki, saboda idan ka duba matsaloli da al'ummar Adamawa yake ciki, ba za ka ce wai yau wannan gwamnatin Adamawa ta kawo mana abubuwan ci gaba.
Ga hanyoyi, ga asibitoci, ga ɗan shila ana daƙile da sauransu, duk wannan ba wani abu ba ne na zahiri.
Malam, har yanzu maganar yan shila ka bar, tunda har yanzu idan kai dare akwai hanyoyi da ba za ka bi ba, za a tare ka ƙwace ma waya. Maganar hanyoyi kuma kan yazo gwamnatin mu ta APC a baya, gwamnatin wannan Bindo ya shimfiɗa mana hanyoyi, kawai ya zo ya yi ƙari ne akan abubuwan da aka yi, amma har yanzu ai matsaloli suna nan ai. Sannan kuma idan ana magana da ci gaba, mu a jam'iyyar mu na APC, daga kan shugaban ƙasa har zuwa kan memba, ba wanda bai yi ba a baya. A riga ba wai me za mu yi ba ne, mu riga da mu, sai dai me za mu ƙara a gaba, saboda duk yan takarkarin ba wanda bai yi a baya ba, kuma ya riga da ya an gani. Yau idan zaka fara daga kan shi Suleimanu Umar Alkali har zuwa dan takararmu na shugaban ƙasa shi Ahmad Bola Tinubu, sun yi abubuwa na ci gaba, ba wai wanda ana magana za a yi ba, sun ma yi a baya. So kaga kawai idan suka zo daurawa za a yi. To su kuma jam'iyyar PDP daman kawai sai ba abun da aka gani a ƙasa. Yau idan ka duba makarantunmu, yara suna nan suna karatu ne ba chalk, ba bencuna na zama, sai abun da kamar mu a Adama, sai abun da Aisha Ahmed Dahiru Binani ce. Yau in ka je ka zazzagaya makarantu, kama daga uniform, takardu, wasu sandal da yaran mu suke sawa, wani boro, duk Aisha Dahiru Binani take ba da wannan guduma. To kaga ba wani abun da za a ce wai gwamnatin Adamawa ta kawo mana na ci gaba, kawai dai farfaganda ne kawai da mutane suke cewa. In dai wannan ne ma ba ma wani abu da za a yi tambaya a kai.
Kana ga za ku karɓi gwamnatin na Bulus?
Cikin sauƙi ma insha Allah rabbi.
To mai sauraro, gani lokaci ya karatu, duka duka nan za mu dasawa shirin ayan. Kamar yadda muke tafiya da ku masu sauraro kafada da kafada a Jakadiya Rediyo cikin shirin nan na Kukan Kurciya Jawabi Ne, kamar yadda masu iya magana kan cewar sai mai hankali kan gane ta. Yanzu kan a madadin hukumar gudanarwa na Jakadiya Rediyo, Awwal Bubbo, da na shirya na gabatar daga nan Yola fadar jihar Adamawa, nake cewa a ci gaba da kasancewa da mu a sauran shirye-shiryenmu na gaba.